Assalamu alaikum jama'a, muna cikin wannan ɗakin taro inda ake gudanar da digital fair a wannan rana. Collaboration ne na Blue Sapphire Hub da kuma Adan. Kuma a halin yanzu muna tare da wannan kamfanin da ake kira Slack, kuma za mu ji daga cikin wakiliyarsu, za ta yi mana bayani akan me wannan kamfanin ya ƙunsa da sauransu. To, da farko za ki gabatar mana da sunanki, sannan za ki mana bayani akan aikin wannan kamfani.
Ok, assalamu alaikum. Sunana Ruqayya Nura. So gaskiya Slack wani project ne da muka yi under Blue Sapphire Hub. Kuma anan shine strengthening leaders and aware citizens. So what we do at Slack shine
Da Hausa za mu iya kiran shi kamar ƙarfafa gwiwa wa leaders
da tsumu kuma mu yi awareness wayar da kai akan citizens, yawwa, thank
kuma wayar da gama ga al'ummar gari 'yan ƙasa kenan. wayar Musu da kai.
Gaba ɗaya.
Na'am.
Haka ne. So abin da muke yawanci a Slack, farko mun yi stakeholder engagement. Wanda muka gayyace manyan community na secretariat gaba ɗaya, muka gayyace su, muka zauna da su, muka tattauna da su don a san mai ma matsalan da ya sa mutane ba su san ma me akan politics ɗin ba, al'umma gaba ɗaya ba su da more information akan politics. Me matsalan, daga ina matsalar yake faruwa, daga cikin su 'yan unguwanni ne, community ne, ko kuma daga su leaders ɗin da suke cikin suke leadership ɗin kenan. To bayan mun yi stakeholder engagement, sai muka zo muka yi wani radio program for 8 weeks a Arewa Radio. Ana an wayar da kai sosai da al'umma gaba ɗaya akan me ma leadership ɗin, yaushe ya kamata mutane su kai kukan su, ina wani irin tsari za su bi wajen kai kukan su, suwa ya kamata su yi reaching to. To bayan mun gama wannan radio program ɗin for 8 weeks, sai muka zo muka yi capacity building for stakeholders ɗin.
Na'am, wato tattaunawa da masu ruwa da tsaki kenan.
Exactly, muka yi capacity building, aka yi train ɗinsu akan yadda za su ma yi communication a cikin community, a cikin shi offices ɗinsu.
Ba su horo kenan.
Horo muka musu akan yadda za su yi communicating a cikin su team ɗinsu ma baki ɗaya. Yadda za su ringa breaking communication gap, an gano shine matsalar da yake saka ba a mutane ba sa sanin more abin da ya kamata ma su yi.
Wato ba a samun tattaunawa da mutane a ji ma menene matsalan, yadda za su isar da wannan saƙon.
Eh, kuma ba a su ma suwa za a isar wannan saƙon ba.
Zuwa kuma za a isar da saƙon.
Exactly. Kuma wani level da za a, wani mataki za a ɗauka don a isar wannan saƙon.
Mataki za a
To sai aka masu wannan capacity training ɗin, aka ba su chains of communication, yadda za su gane communication ɗin, waye hierarchy ɗin kenan, ya zan ce mishi Mataki matakin da su bi don communication ya reaching.
Wato mataki mataki. Ba za a fara tuntuɓa sai wasu wasu.
Exactly. Eh, to bayan haka kuma muka yi amfani da community youth leaders. Kowane LGA suna da youth leaders ɗinsu. So nan shugaban exactly.
Wato shugabannin matasa
Yawa, so da yanzu mun gano cewa yanzu kowane community suna da wannan group ɗinsu, ƙungiya na matasa. To mun ƙara su ma muka masu training don su ƙarfafa wannan ƙungiya, saboda an ce su ma su ne future leaders ɗinmu. Muka ƙarfafa su, su za su zo su ma next leaders a gaba kenan. So su muka amfani da youth leaders ɗinmu, su ma muka ƙarfafa communities ɗinsu, za su kuma cikin group ɗinsu su ƙarfafa su, wayar da kansu akan me ma leaders ɗin da kuma da su ringa awareing citizen ɗin community ɗin.
Wato dai manufan wannan ƙungiyar shine da za a wayar da talaka kai da ake mulkarsa, sannan idan yana da wani ƙorafi da koke-koke, fara zuwa Ya isar da wannan ƙorafin, domin waɗanda shi da ake mulkarsa, idan abu yana da right a ƙasa, yana da wannan citizenship right ɗin, zai iya cewa abin da ake mai baya jin daɗin sa, kuma ya isar ga wanda ya kamata ya isar, wasu kuma su isar zuwa ga wanda ya kamata su ci.
Ina zai kai wannan ƙorafin. Shine gaskiya abin da Slack yake.
Wannan shine manufar. Masha Allah.
Sosai kenan.
To ya zuwa yanzu kamar kuna ganin cewa wannan abu da kuke yi ya fara yin tasiri ga al'umma, ko kuma yanzu aka sa ɗan ba wajen shirin?
Gaskiya yanzu aka fara, saboda last month muka yi final train, muka yi creating wani digital tool wanda su 'yan secretariat, local government leaders, LGA leaders kenan.
Wato shugabannin ƙaramar hukuma ke.
Yawwa, za su ringa amfani da shi, saboda mun gane yanzu kuma ya kuma digital. Kuma za a iya
Wato komai ya koma harkar amfani da waya, intanet da sauransu.
Exactly. So mun yi train ɗin su, mun yi creating wani na'ura wanda za su ringa amfani da shi, suna shigar da su ƙananan ƙananan complaints ɗin da ake kawa da ƙorafe-ƙorafe da ake kawa daga ƙaramar hukumomi. To mun yi creating wani digital na'ura wanda a nan za su ringa cikewa, suna sayar da abu, kuma to be stored a nan gurin, ba tare da sai an ce wannan ya kawo ƙara ko ƙorafi, folder ɗin shi ya ɓace, ko kuma file ɗin shi ya ɓace, ko kuma maybe level ɗin da za a kai ma wani ya sign ɗin a cikin wannan matakala matakin, sorry, abin hierarchy za a bi, maybe takarda ya ɓata ko wani abu. Amma in yana cikin wannan na'urar, kaga is stored and safe. Duk wanda yake buƙata nan zai je ya nemi wannan information ɗin, kuma a yi solving wannan information ɗin. To Insha Allah.
Kuma buƙata za ta biya.
So a nan muka tsaya.
Sai next phase ɗinmu da zamu yi.
Na'am. Wace ƙungiya ce take ɗaukar nauyin wannan ƙungiya?
Blue Sapphire ne tare da Nigerian Youth Future Fund su suka yi funding abin, mu kuma muke yin. Yeah, exactly.
To, muna godiya sosai da wannan lokaci da kika bamu, kuma muna muku addu'a Allah ya taimaka wajen yin wannan aiki, tunda aiki ne wanda zai fitar da talaka daga cikin halin ƙaƙanikayi a wannan ƙasa. Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci.
Amin, thank you, na gode.
Masha Allah.
Ya saurin magana.